Wannan takarda da kuka gani hannuna, ƙungiyar lauyoyi na Izala suka kawo man gargaɗi da jan kunne cewa sun ba ni sati 2, dukkan inda na yi wa'azi ya zama na soke su, to in sa 'yan social media ta
So abuwa wannan dai kusan an sani, ya riga ya sa da kansa ya faɗi guraren da ya masa. Na dai ɗan kunna ne dan tuni. To wannan abu da aka faɗa ko aka rubuto, an yi ne don a yi masa adalci, kuma aka sa wanda suka san ka'idar rubutu suka rubuta. Wanda ni kamar na faɗa, ni ra'ayina, in har za a rubuta wannan mutumin takarda, sai dai ta zamanto ta muƙabala ce kuma a yi ta live. Yawwa, wanda ni na tabbatar da ƙarfin ikon Allah sai ya kwashi kashinsa a hannu. Wallahi ba shi kaɗai ya fi kowa ilimi ba, kafin sa akwai gaba da shi. So alhamdulillah, mu malaman mu ta hadisan bi ni'matillah ba ma tsoron a yi muƙabala da su ta ilimi, a ko shakka ba ta zage ba, ba ta sharri ba. To wannan shine bidiyon sa na farko na ɗan yanko wani guri dan a ji cewa ga abin da ake nufi, wanda dama kuma yan sun sani sun ji. To sai ya faɗi cewa in haka ne, sai ya shiga maimakon abubuwan da aka zayyano ma ya faɗe su asaliyan kafin ma wanda shi ya faɗa wanda za su daidai da shi dan ya trending. So sai ya faɗi wasu abubuwa, yake cewa ai in haka ne, in haka ne, in haka ne, in haka ne, cewa abin da aka ce daga cikin abubuwan da aka faɗa, cewa abubuwan da ya faɗa na cin mutuncin malamai magabata, na yadda yake ɗauko hadisai ina birkita fassarorinsu, ina faɗar san ransa, ko malami zai saka a audio ɗinsa zai faɗi inda daidai ya daidai da abin da shi faɗa, ba zai ji ƙarshen zuwa bayanin da sharhin malami ya ba, ko ya ɗauko maganganun malamai magabata suka faɗa akan wannan in hadisi ne. To haka nan ɗin ma, to sai ya shiga cewa ya ringa hagowa, ya ringa kururuwa, ya ringa shela, ai gashi an kawo takarda, ai an yi kaza, dan haka kuma wa'azuzuwan ku na baya da kuka taɓa shehunnai an yi kaza, da kuka taɓa yan shi'a an yi kaza. Misali, wannan borin kunya ne. Bari ku ji maganar tasa.
A iso. Alaramma.
Gaskiya ne.
Ashe lokaci yayi da za a gane wa'azi ba daidai bane a soki wani, kamata ya kowa ya tallata aƙida shi ba tare da ya soki kowa ba.
Gaskiya ne.
To tambaya shine, wannan magana ta na ansa ta, za ku ji ni kuma sharadi na.
To yanzu sharaɗin za a saurara a ji, shine muhallin nizam ko muhallin da nake so a kai zo kansa.
Na farko, ko kuka fara ce man ɗan tatsi ne, kuka ce man Kala Ƙato.
To wannan gabar tasa ta ɗan tsatsi ne, wai an ce masa ɗan tatsi ne. A ƙasar Hausa sanannen abu ne, musamman Nigeria, musamman jihar Kano, musamman Borno, musamman Katsina, musamman Kaduna. An san duk wanda zai zo i fatali i fatali i zare maganar Annabi a cikin addini, to sunansa ɗan tatsi ne. Yawwa. Sannan asali mai gidanka wanda kace ka yi karatu a wajensa, kai da kanka ka ba da tarihin karatunka, ka yi karatu wajen almajirin wanda yi karatu wajen Muhammadu Marwa, wanda aka sani da Mai Tatsi ne, wanda gwamnati ma ta declare ɗinsa a haka ne, kowa ya san wannan. Da kanka ka kawo wannan tarihi, ko mu ƙara kunna murya a ji.
Na ci gaba da da'awar Qur'ani har Allah ya kawo ni nan gaban Sheikh Malam Yahaya Bani Adam. Wato
Zai bayanin waye Yahaya Bani Adam, bari ku ji.
Wanda shi kuma Malam Yahaya Bani Adam, malamin da ya jagoranci wa'azi da Alƙur'ani Muhammad Marwa da ke Kano, shi kuma
Waye Muhammad Marwa da yake Kano? Shine dai Mai Tatsi ne. Duk wanda zai ce Annabi ba zai ce ko uffan ba a cikin shari'a, ba ka yadda ba, sunan ka ɗan ƙala ƙala, sunan ka ɗan tatsi ne, sai dai in ka tuba ka daina. Yawwa, shine duk wanda ka ce wanda bai aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunansa? In ka je wajen mutane a dare bayan ƙungiya kaza ko ƙungiya, za su ce ma wannan ya zama mutum ya zama ɗan tasiri. Ana cewa ka ce baka aiki da hadisai duka a ƙasar Hausa dai, mu abin da muka sunan ka Mai Tasiri, ba harure ne kai. Na'am.
Almajirin shi ne Malam Yahaya Bani Adam, ɗalibin shi ne, hatta zaman kurkuku a cikin ɗaki guda suka zanna kurkuku, kuma da aka ɗauke su ma ba a kulle su nan kusa ba, sai da aka kai su Makurdi aka kulle su ɗaki guda. Shi kuma Sheikh Malam Zakariya Katsina, shi ma ɗalibin shi ne, shi kuma aka kulle shi wani wuri Ilesha. Dama Larabawa suna cewa alhaqu la yataghayyar, gaskiya ba ta canzawa. Yadda na samu tarihin nan a masussuka, haka na zo na same shi nan Dutsen Ma wurin Sheikh Malam Yahaya Bani Adam.
Haka kuma na same shi a Katsina wurin jagoran tafiyar Qur'ani Sheikh Malam Zakariya Katsina. Kuma shi da kansa a filin wa'azi yake gaya mana ya anshi da'awar Qur'ani a hannun Malam Muhammad Marwa. A can lokacin shi kanshi Malam Zakariya kaga ya daɗe da rasuwa, muna fata Allah ya fi masa. To a lokacin yake cewa sama da shekara 40 ya anshi da'awar Qur'ani. Saurari ka ji.
Zai kunna.
Na yi imani da Alƙur'ani shekara 40 da wani abu. Kuma wurin Malam Muhammad Marwa ne imani da Qur'ani. Kuma a lokacin yana wa'azin Qur'ani. Shi wa'azin da wa'azin shi ne da Qur'ani sannan bai da gidan kai ne.
To wannan ba shi wannan su ne fa malaman shi Titibiri Jakin Arna. Kaga kai ka faɗi tarihin kayi karatu wajen wanda yi karatu wajen Muhammadu Marwa, wanda aka fi sani da Mai Tasini. Yasa ake yin jaki Mai Tasini ko akan titi. Sunan har abada ba zai goge ba. Sai dai in gwamnatin tarayya za ta zo ta yi rubutu ta goge wannan sunan da ta saka ko al'umma suka saka. Wannan na farko kenan. So don haka shi yasa sai muka kunna wannan murya dan aji. Abu na gaba, bari mu dawo da shi wancan bidiyon nasa da yake wancan magana. Yawa, cewa an ce ɗan Tatsine ko?
Wannan magana taku na an sa ne zai kuka zo kuka ce a'a Qur'ani da ba da kuka zo kuka ce a'a.
Afuwa.
Na farko ko kuka fara ce man ɗan tatsi ne.
To wannan mun baka amsa
Kuka ce man Kala Ƙato. Na ce ni
Eh, duk suna ne wanda kuka faɗa wa hadisan Annabi ya dawo kanku. Yawa, abinda duk kuka faɗa ne ya dawo kanku wannan. Kuma duk kamar yadda na faɗa, in dai ƙasar ne aka ce mutum bai aiki da zancen da ya fito daga bakin manzo Allah bayan Alƙur'ani, wato hadisan manzo Allah sallama, to sunansa ɗan Kala Ƙato ɗan Tatsi ne. Allah ya raba mu da tatsi ne.
Da Qur'ani zan yi ibada, kuka zo kuka ce a'a Qur'ani bai isa ibada ba har ku.
To wannan kuma sharri ne. Ba inda mu muka ce Qur'ani bai isa ibada ba. Wannan gaba ce wanda ɗan Kalakata yake yin sharri wa sauran al'ummar musulmi. Duk mutumin da ya ce ya yarda da Alƙur'ani da hadisan manzo Allah, wajen ɗan Kalakata zai ce ma Qur'ani bai isa ibada ba. Mu abin da muka ce, Qur'ani ba za ka ma gane shi ba sai da bayanin Annabi a hadisi. Sallah ba ka gane ta, ɗan Kala Ƙato ɗan tatsi ne, sai da bayanin Annabi a hadisi. Zakka, ɗan Kalakata baka sanya za a fitar da ita ba, sannan ₦5 da miliyan 1 da 1,000 duk ana cire masa zakka. Yi wannan bayanin fa, amma a Qur'ani in ka isa ka kawo, aka ce bai yiwuwa sai da bayanin Annabi. Yawwa, wannan duk wani masail na addini, to dan Kalakata bai yiwuwa, muka ce sai da manzon Allah shine jagora. Ayar da kuke ɗaukowa, shi yasa muke cewa ba ku aiki da ita, da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana a cikin suratul Ahzabi aya 21, a cikin sura 33. To wannan aya ba ku aiki da ita. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Me yasa ba ku aiki da ita? Allah da ya ce lalle ya ishe ku tabbaci abun koyin ku, kyakkyawan abun koyin ku ya kasance a cikin rayuwar Annabi Muhammad sallama, wanda duk yake so ya dan wato Allah ya ce kuma ga wanda yake so ya haɗu da Allah salin adam. Yasa shi manzo Allah sallama hatta rayuwarsa a Qur'ani Allah ya yi la'amurka, Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah saboda tsadarta. Zamaninsa yana da tsada, al'ummar sama tana da tsada, haka maganar sama tana da tsada. Saboda haka Qur'ani ba inda Allah ya ce ka a karɓi bayanin Annabi da zai yi, ko a ina aka gan shi, in dai bayanin Annabi ne, to mumini musulmi zai da kai. Asalin wanda yake bin Qur'ani ma na gaske, dan gaske, shine wanda yake aiki da hadisi da kuma Alqur'ani. Kai aiki da Alqur'ani da hadisi shine manhajin mutanen farko, as-salafus salih, da Allah ta'ala ke cewa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. To kaga akwai hanyar a shahid, akwai hanyar mu'minan farko. Kuma shi yasa Allah ta'ala ya ɗauki matsala ta addini ya ce in an kasa gane ta, to a maida ita ga Allah, kuma a maida ta ga manzon Allah. Dalili ku shine aya 59 a cikin sura 4, suratu me? Suratu An-Nisa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul. Ya ku da suka yi imani, ku yi da'a ga Allah. Da'a ga Allah, ganin Allah za kai ka je kai mai da'a physically? Ba sai ka ga Allah ba. Ka gani? Allah ya ce la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa samiul basir. Ka gani? Ganne ba za su iya riska Allah ba, za su ga Allah ba a duniya, amma a lahira mu mun yadda za a ga Allah. Lilladina ahsanul husna wa ziyada. Ziyada din shine ganin Allah subhanahu wataala. Mu da muka yi da Qur'ani da hadisi. So dan haka sai zamanto Allah sai ce aiwa Allah da'a shine a magana Allah a Qur'ani tun daga digon ba.
Na bismillah na sun har zuwa sun kashashiya ta min jinnati wan nas. Sai ya ce ya ladina mana Allah wa ati'ur rasul, kuma ku bi manzon Allah. To anan dan kala kala sai ya ce ma adi'u shine kaga hadisi ta shawo kana ganin shi. Na taba jin dan tatsina ya faɗi wannan. In haka ne, eh hakan ne. In dai hakan ne shi ma adi'ullah, to shi ma a hadisi war rasul ka shi ma hadisi haka ne. Amma da aka ce can bin ayoyin Allah, maganar Allah, haka war rasul bin maganar manzon Allah mai tsada. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma alaikum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ka gani? So wannan shine ma'aiki. Dan haka sai Allah da ya ce fi rasulullahi ya allazina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul, ya ce ulul amri minkum. Ku yi Allah da'a a maganganunsa da suka zo a cikin Qur'ani, war rasul wa atiiu rasul, ku yi manzon Allah a maganganunsa da suka zo a hadisi. In yana raye kai da shi gashi shafawiyan, in baya raye hadisansa Allah ya tsare su kamar yadda ya tsare ayoyin Allah, haka Allah ya tsare Alqur'ani da bayanin annabi da yawan Qur'ani. An fahimta ko? Dan in ka ce Qur'ani iya baƙaƙen Allah ya tsare, ka kare ta Qur'ani. Bayanin Allah ya ce manzo Allah ya bayanin Qur'ani da abin da Qur'ani ya kunsa. Ayoyi ga sunan burjik, Sura 16 aya 44 ga sunan kurare da dama. Tibyanan mun sha maimaita. Allah ya ce kitabun fussilat ayatu, ayoyin a rarraba suke. Ka gani? Allah ya ce tibyanan likulli shay ayatin bayyinat, amma Allah ya ce manzo Allah kuma litubayyana. Ya ce kuma bal bayyana tubayyana linnas. Ka gani? So dan haka Allah ya ce da kuma waɗanda lamarin ku. Ka gani? Ya allazina madu Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in. Wannan shine shahidin shi ma na biyu. Idan kuka samu jayayya a cikin dukkan irin abu ne, to kuma yadda shi ga Allah, kuma yadda shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muka ce da Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu jayayya a cikin kowane irin abu ne, farudduhu ila Allah, kuma yadda shi ga Allah. Shi ma nan da aka ce wa ati'ur rasul. Malam, muna program ne, muna program ne, ka zo ana neman ka ne.
Hello.
Ai ta kashe abubuwa ka ji. An fahimta ko? Da Allah ya ce ya allazina mati'ullah, to daidai da fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Shi ma dai mayar da shi ga Alqur'ani, domin Allah ya ce wa makhtalafun fi shay'in fa hukmuhu ila Allah. Malaman hadisi sun fassara fa hukmuhu ila Allah shine a mai da shi ga Alqur'ani. Wa Allah, mai da shi ga Qur'ani. To war rasul kuma fa a Qur'ani zalla ya za mu mai da abu ga manzon Allah? Nan dai fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mayar da shi ga Allah tun daga shi ma dugon ba na bismillah na Fatiha har zuwa sin kashashiya ta minal jinnati wan nasi. Dan kala gato. To war rasul kuma ya za a mai da abu ga manzon Allah? Ko ba anan ne kuma ake wato gizo yake saka tasa. Ya za a mai da abu ga manzon Allah? Tunda manzon Allah yanzu yayi wafati, ya za a mai daga aure? Shikenan wannan magana ta yi expire a Qur'ani, ta zama mansuka aya kenan ko ya ne? Ku ba mu labari, ku ba mu amsa. Kaga war rasul ne da shi ga manzon Allah idan manzon Allah yana raye, in bai fuku ba to za a je ga manzon Allah sallama. Idan kuma manzon Allah ya yi yanzu da yayi wafati, maganar sa bata expire ba, bata expire ba kamar yadda ayoyin Qur'ani ba su expire ba, to sai a koma kan hadisansa ingantattu, sai a ji mi annabi ice. Amma waccan aya da ta gagari titibi fassarawa da ayoyi da dama, sai dai ya ɗauko na hadisai ya fita wajen Qur'ani ya ɗauko. Da Allah ta'ala ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an. Duk dan Qur'anin duniya bai isa ya ga ma menene wannan bakan a iya Qur'ani. Na ba ƴan uwa sata amsa, su je a Qur'ani zalla, su ce wa ɗan Qur'ani zalla wanda ya sha Qur'ani ya ƙoshi da ayar da zaka ɗauko ya santa, ya san ina take. Ka ce mai da Allah, Allah wata aya ce kake so cikin sura 15 aya 87. Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Allah ya ce ya ba annabi bakwai, menene wannan bakwai a Qur'ani kawai kake son aka maka? Dan kala kata ma duk tsiyarsa ƙarshe sai fita ya koma wajen Qur'ani ya ba da amsa. Har kuma duniya tashi wallahi sai dai a hadisi za a baka wannan amsa. Annabi shi aka ce aka ba a hadisi kuma ya faɗa abin da aka ba shi. Dan haka in ka ara to ka ara abin da me aka faɗa a hadisi. An fahimta ko? To dan haka war rasul shine ɗauko komawa ga manzon Allah yana raye. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati kuma a koma ga sunnansa, hadisansa. To haka dai Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Kaga musulmi mumini mai aiki da Qur'ani da hadisi shi ke sallama manzon Allah. In manzon Allah na raye ya faɗa ya yadda, in ma yayi fati ya faɗa ya ce aka ce manzon Allah ya faɗa yadda inda imani. Kamar yadda ka yadda malamin ka ya faɗa abu ba gan shi a bakin nasi ba, amma ka yadda. Titibiri almajiransa ba sun fi yadda da maganganunsa ba akan ayar da zai kawo musu ma. To wannan shine amsar ka akan wannan. Sai abu na gaba.
Wannan magana ta ku na ansa ta, za ku ji ni kuma shar'i na.
To bari ku ji sharɗin shi ma.
Na farko, Ko kuka fara ce man dan tatsi ne.
Wannan mun ba da amsa.
Kuka ce man kala Na ce ni da Qur'ani zan yi ibada, kuka zo kuka ce a'a.
Wannan ma mun ba da amsa. To shi ma a nan wallahi azim dan kala katin nan da za a kama shi gaban sa mai tambayoyi akan ibadu na musulunci wanda Allah ya ambace su ma wasu a Qur'ani, in mai tambaya ɗaya biyu a cikin Qur'ani ya yake gabatar da ita, wallahi zaka ga kaso 70 cikin 100 da hadisin yake aiki. Allah, bari mu baku misali. Yanzu mu ɗauki sallah, sai ka shigo masallaci. Allah ya faɗa sura 72 aya 18, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. To wannan aya in ka zo cikin masallaci sai ka ce dan Kala Kato, wace aya ce ta ce in an zo a ɗaga hannu, kalmar ɗaga ci kansa ɗaga hannun kafin a ce Allahu akbar, ina aya? A hadisi a gani, a hadisi a gani, a hadisi a gani. Sannan ka ce Allahu akbar bayan ɗaga hannun ba aya. To ka ce Allahu akbar a wuni za ka faɗe shi su 94. Ka misa aya ce su huɗu, za a fa su 94 a wuni. Ina ya zo a Qur'ani in ka zo ɗin ka ɗaga hannu sannan ka ce Allahu akbar? Wannan layin muke so a Qur'ani, in ba hadisi aka wasata ba kuma kuna yi. Yasa wasu ku suka ce kawai sallama da Allah cewa qimu salata kawai a tsaye da sallah. Ku kan ku rabu ba ku yi aiki da ayar da take cikin sura 3 aya 103 ko 102, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riko da igiyar Allah kada ku rarraba. Ku he kuka farrake Qur'ani. Wasu suka ce a tsaye da sallah ka ai, wasu suka ce a raka ɗaya ma za a riƙa yi, wasu suka ce ka a karanta Qur'ani ma sai. To sai ka tambayi dan Kala Kato, in ya zo ya karanta Fatiha me yasa bata ishe shi ba sai ya hada da sura? Dan Kala Kato, hada da sura sunna ne. Sannan duk sallah in zaka fara farko ka fara da suratul Fatiha, hadisi ne tabbatar da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihal kitab aw man salat la salata liman lam yaqra bi Ummul kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba a farko, babu sallah ga wanda bai karanta uwar littafi a farko ba. Haba dan Kala Kato, har muke kallon ku Allah kawai dai ku ta trending ɗinku wanda Allah zai kama ku da ƙarerayin ku. Wannan shine. So da nan ka zo bayan wannan sai ka ce ma dan Kala Kato, in ya ce Allahu akbar din, duk da bai da aya shi ma faɗar, yayin ya karanta Fatiha da sura da hadisi ne, riƙe gwiwarsa to he ya dago. Ina aya dagowa? Wai yana ɗauko waccan aya cikin Shu'ara ce ko shura wacce ce wanda yake ɗaukowa ɗin nan? Kai, dan Kala Kato bai zuwa nan cewa muna kallon jujjuyawarka a cikin sallah ko? To dan Allah ina aya ƙarar da tace ka dago daga ruku'i? Sai dai kai in kai wannan ruku'i haka mutu ka dago shikenan, sai dai ka zarce, ko kuma daga nan kai sulul kawai shikenan sai ka miƙe. To sai ka dago baka da aya, hadisi ne. Sai ka zo kuma in kai raka'a ɗaya, duk da kalmar raka'a ma a Qur'ani baka da ita, hadisi ta sai kai ɗaya kai biyu mun ara ma ka sato kai aiki da shi. Sai ka zo kai zaman tahiya, ka sa duwawunka ƙasa. A ina aya ta ce in ka zo kai raka'a biyu ka sa duwawunka ƙasa ka huta kai wani abu tahiya ko tilawa za ka yi ka sauka a gurin? Ayan muke buƙata iya Qur'ani sallah. To wannan dalili shi yasa muke cewa ku ba ku aiki da Qur'ani shi kasa, domin a hadisi kuke sata 75 a cikin 100 na ibada ku hadisi kuke aiki da shi, wallahi a baki ne kuke karyatawa. Wannan duk in abin da ka ɗauko, in zakka ce muka biyo irin wannan, da aikin haji ne muka ɗauko wannan, wallahi ba za ku sha ba. Yasa muka ce inda ka isa ka sha wannan, ka tsumu a wannan, ka zama buna a ilimi, ba tsoro kake ji ba a labirarin na ka fito ya muƙabala da kai dan Allah. To wannan shine amsa duk muke ba wa dan Kala Kato.
Alqur'ani bai isa ibada ba har kuka lissafa.
Yasa muka ce to wannan ita ce amsa ka cewa wai ka ce Qur'ani, mu ba inda muka faɗi wannan. In kana da gurin ka kawo inda muka ce Qur'ani bai isa ibada ba. Wannan kalmar to yarfa ne, kazafi ne. Ci gaba da sauraron sa.
Abu 100 kuka ce babu shi cikin Qur'ani, ni da
Wannan kuma abu ɗarin tun da aka yi mai ɗauraya akan tambayoyi 100 da ayoyi aka yi mai aka ce ba da amsa, izo da niyyar zai ba da amsa ya zama ɗaya, sai gashi asirin ya toru. Ɗauraya na zuwa muka gano bai ma san Qur'anin ba. Yana cewa dai ya haddace Qur'ani, ya rubuta Qur'ani, amma fa aya kuma wallahi ba za ka taɓa fahimta Alƙur'ani ba in dai ka watsar da maganar annabi, in dai bayanin wanda aka so Qur'anin Ce shi bai isa ba, shi magana sa aje ta, kai za ka yi gaban kanka kai bayanin Qur'ani. To ko shakka babu dole za a ga wallanka, sai ga ana biya ma ɗauraya tana ɗaure dattin da ka sa ayoyin Allah ana wanke su da dalilai kuma da Qur'ani, sannan da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ɗauraya har duniya ta tashi baka ibada amsa. Wai kun ƙara jin nan Kalakato ya ƙara magana akan ɗaurayar da aka yi masa iya 30 ba aka yi kwata-kwata a Ramadan, wanda malam bai dawo ba har yanzu, shigul sun masa yawa. To mu ci gaba da sauraron su, na sai zo kan wata gaba ne kuma na so in karanto su wannan takardu guda huɗu paper ɗin, tunda kamar yadda faɗa an fasara su da Hausa. Dan uwa Sheikh Malam Muhammad Khamis Musa ya sassa shi a pejin sa a Facebook da sauran uwa yanda aka fassara su. To na so dan fassara wasu gurare da wasu abubuwa wanda bai faɗa ba, ko kaɗan ne zan faɗa in mun ƙara sauraron wannan bidiyo nasa insha Allah. Na'am.
Ce ya ishe ni. To kai in baka gan shi ba, ni tun da nace na gani, ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Ai ka nuna mana ba iya ka gani ba, ka nuna gaba kin ka ce aya kaza, sura kaza, sai a duba izihi kaza, simuni kaza, nusu kaza, ka nuna.
Kuma
Yau ba wai kawai ka faɗa ba kuma ba aya ba gurin, sai dai labban baki kawai. Yawa.
Mu 'yan ɗariƙa.
To yanzu zai faɗi wasu sharaɗinsa, wanda wannan sharaɗin zan sa bidiyon sa rusa wannan sharaɗin. Wannan a saurari wannan bidiyon wannan da shi baya kaɗan. Wannan abin da zai faɗa zai makale ya yi inviting ya kururuwa ga yan uwa yan ɗariƙa, ya ci iyayen mu yan ɗariƙa. To za ku ji me ya ga yan ɗariƙa shi ma. Yan shi amma muna da bidikansa da yawa wanda shi ma yan shi'an yadda ya sattake su. Bala'in wuta ya gani, kai ƙarshe ma ya ga yan ɗariƙan ba za su iya ba. Kawai ƙarshe ƙarshe kawai sai ya tsallaka, kuna gani ya tafi. Bayan ya zo nan Kano coci ranar da duk sauran al'umma masoya manzo Allah suke zuwa masallaci su karanta Alƙur'ani su yi salatin Annabi sallallahu alaihi shi kuma ya ruga coci. Bayan nan kuma gab gab da Kirsimeti ya ruga Jos cikin arna yana ta kai karan mu. Shi kuma wannan gobe duk za mu kukkunna inda ya ta kai kara cewa masu kaza masu kaza na suna kaza suna kaza, duk za mu kukkunna bidiyon insha Allah a gobe, amma da izinin Allah. To yanzu a saurari wannan bidiyon da yake yin maja a cikin bayanansa, yana son a zo a taimaka masa a cikin wannan bayani.
Kuma iyayenmu 'yan ɗariƙa kuka ci gaba da aibata su, kuna cewa mushrikai ne, 'yan bid'a ne, kuna aibata littattafansu su Jawahirul Ma'ani.
Kun ji ya faɗi Jawahirul Ma'ani, ku riƙe min wannan gabai.
Kuna aibata malamansu.
Ku riƙe min wannan gabai, abu biyu. Ana yayi magana Jawahirul Ma'ani, ya faɗi magana aibata malamai, duk ku riƙe min wannan. Duk za mu sa shi ma ya faɗi wannan, yayi wannan. Awa dan kalgado.
Su Shehu Tijjani, sannan kuna aibata littattafansu irin su Yaqutatul Farida, sannan kayan ibadar Salatul Fati.
Abu na uku duk da ya Abu na biyar ko na shida.
Maulidi da Shehu Ibrahim Inyas da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duka babu wanda ba ku ci gaba da suka ba, kuna aibata su.
Abu na shida. To wannan maganganun bari ku ji, ya ce ana suka a kansu, ya faɗi cewa ana aibata Salatul Fati, ya faɗi wannan. To duk za mu faɗi shi ma ɗin, ashe aikin sa ne ya aibata wannan. Bari a sa ku ji. Bari ku ji wannan. Alaikum salam wa. Kaga yayi magana akan Shehu Tijjani ko bari ku ji har ƴan shi'an ya faɗa, ya taɓa su. A saurara aji.
Shehu Tijjani mushe ne, ya daɗe da mutuwa.
Kun ji ko? Shi mushe ma yake cewa.
Ibrahim Kaula mushe ne, ya daɗe da mutuwa.
Ku ji?
Ayatollah Khomeini mushe ne, ya daɗe da mutuwa. Yanzu in kwana karatu Qur'ani, in kwana sallah, in yi azumi, in yi biyayya ga iyaye, in karanta Qur'ani, saboda wani mutum ya mushe ya yi littafi ban bi ba, ya kace wata zani. Yanzu duk waɗanda kake maganar na homo bai mushe ne. Shehu Tijjani mushe ne, ya daɗe da mutuwa. Ibrahim Kaula mushe ne, ya daɗe da mutuwa. Ayatollah Khomeini mushe ne, ya daɗe da mutuwa.
To kun gani yanzu ya rusa kansa anan. Idan ya isa ya ɗauko wannan bidiyon a ranar Lahadi, i kunna duniya i ce ya yi ƙarya, ya ƙarya ta kan, sai mai yadda da kai? Ba zai iya ba, sai dai wa jurayi mai kamar wanka. Kun ji ya kirawo su, Shehu Tijjani ya kira Shehu Ibrahim ya kirawo Ayatollah Khomeini, ya ce wannan kenan. Sannan ya yi ta na ce a riƙe mai ita ma ko wancan dai ga ya malaman ya aibata, bari ku ji.
Hadisai ne na ɓangaren Ahlus Sunna, tunda a Bukhari da Muslim ne. Domin kuma a babi na ilimi mun san Bukhari da Muslim littattafai ne ba 'yan Ahlus Sunna kaɗai ba, ɗariƙa na
Kaga ya sani cewa Bukhari da Muslim ba iya na ahli sunna bane kaɗai ba, kamar yadda mun faɗa a baya. Shi gashi da kansa yanzu da bakinsa ya ce yan ɗari kuma suna aiki da shi. Ci gaba da sauraron sa.
Amfani da su da sauran ƙungiyoyi. Amma shi
To yanzu kuma Raddi zai yi ga kuma littafin da yake magana na Jawahirul Ma'ani. Saurare shi.
Yasa sai muka ce to tunda haka ne, kada sai mun ƙara ɗarin wasu masu ikirarin ɗariƙa su riƙa cewa ai ba a kawo cikin littattafan mu ba. To shi yasa muka ce bari mu ɗauko constitution na ɗariƙa, shine Jawahirul Ma'ani.
Dan Allah, in ba titibiri jakin raba a duniya, waye ya taɓa faɗar cewa wannan wai a ba sunansa jawahir, wannan Jawahirul Ma'ani shine constitution ne? Ko su wanda duka ba su ga kansu cewa wannan shine constitution ɗinsu ba. Wasu da yawa ma ba su yarda da wasu abubuwan da suke ciki ba, ko da sun yarda da wani ɓangaren, sun yarda da Qur'ani wasu shine gaba, ko da an faɗi wasu abubuwa a ciki. An fahimta ko? To amma shi ya ce shine constitution ɗinsu. Ta waye da Allah a cikin malamai suna wanda ya taɓa faɗi cewa Jawahirul Ma'ani constitution ne na ɗari? Dan Allah. Ta.
Mu ga abin da ke cikinsa.
Wannan ma mu ba wannan gabai, akwai kuma inda yake cewa Jawahirul Fati babu shi a musulunci. Wannan ai mun sa shi ma a nan, amma bari mu sake kunna duniya a ji. Tambayoyi aka yi a kansa, ya ce kawai ko ce aka yi Fatiha da Salatul Fati, kawai ka karanta Fatiha da Izaja. Ya bari mu je shi ne.
Na baki. Ku fara ƙirga mana mai Salatul Fati, zan ansa ta yanzu. Na farko, Salatul Fati babu shi a musulunci. Waɗanda suka rubuta Salatul Fati sun yi bayani, mai shi sunan shi Muhammadu Bakari. Ya ce man qara'aha marratan wa lam yadkhul aljanna falyaqbal sahibaha inda Allah. Ya ce duk wanda ya karanta ta sau ɗaya aka je lahira bai shiga aljanna ba. Ya ce ya yadda ya ci kwana ce gaban Allah. To kaga ina za ka yi kwana lahira? Kaga da ka ci kwana shi ka rubuta wuta.
Kun ji fa.
Eh? Babu. Saboda haka babu Salatul Fati a musulunci. Idan aka ce Fatiha da Salatul Fati, zai karanta Fatiha da zariya da su. Kawai zariya. Ta.
Jaki an raya yana yin fatawa. To kun ji fa fatawarsa. Wannan ba aikin sani in za mu ci zaƙulo bidikansa da nashi da na malaminsa, wanda mun faɗa a kwanaki, mun sa bidiyon malaminsa na Kaduna wanda ya rinka faɗa cewa inda rinka ma gaba ɗaya kafirai ne, wal iyazu billah, kai tsaye ma. Bari a ɗan sa bidiyon aje shi ma.
Ɗan ɗariƙa kafiri, ɗan ɗariƙa kafiri, ɗan ɗariƙa kafiri, kafiri. Annabi ya je sama sun yi magana da Allah, ta ina ka gaishe? Ta ina ka gaishe? Kafiri.
Kai tsoho ɗan dagaji.
Ai kafiri. Ka ce annabi ya je sama ya magana da Allah. Sa Allah na sama ne? Kafin saman da ƙasa da Shi Allah na nan.
Wannan tsoho ɗan dagaji.
Allah yana Ya Allah ya ga Allah sama a ta ina?
Sai ka ce kullum. Ana ina, ana ina.
Ma kunta bi janibi tur. Kunta, kunta, kunta. Wa in kunta minhum. Wa ma kunta bi janibi tur. Ba
Allah ya sauke. Ɗan Kala Kato, ku ji tsoron Allah. Eh, Allah ya sa mu ji tsoron sa. Shi kansa maulidin ne magana ga malamin sa yadda ya aibata, ya ce da maulidin Shehu da na wannan waye, ya ce da na ka a'udhu billahi, bari da ku ji.
Bai cikin addini. Da maulidin annabi, da maulidin Ibrahim Kaula, da maulidin rikakken wani katon kare, duk ɗaya ne kawai, ba wani bambanci. Yan iska ka taru kai aikin sa ba addini.
To wannan fa malamin titibiri ba su sani ba. Yakin arna. Ku duba yadda ya haɗa maulidin annabi da wani rikakken katon kare, ce duk aiki yayi zagi. Mun faɗi wannan a baya ma. Maganar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗin ma ita ma kanta bari mu sata, ai ya taɓa ƙaryata shi.
Zuwa na sama ta biyu, ana nan har zuwa saman bakwai, wannan duk tatsuniya ce.
Aka ji annabi Yusuf a sama ta uku, aka ji annabi Idris sama ta huɗu, aka ji annabi Harun sama ta biyar, aka ji annabi Musa sama ta shida, aka ji annabi Ibrahim sama ta bakwai.
Ya ƙaryata wannan duk.
Ko ka ce mun kare kado, ko kuma ka aibata iyaye na yan dariƙa, kana suka su, to ka shirya na ƙara farashi.
To kaga ai ka riga ka rusa kanka. To wannan shine aqidarsa a taƙaice. Sai kuma wancan bayani da muka cewa wanda mun dai kawo wancan tarihin nasa, saboda yanayin lokaci zan ɗan karanta a gurguje su ma, wanda waccan takarda ita ce dai kamar yadda muka yi wancan take asaliyan cewa gaskiyar magana akan takardar da aka aikawa a Masussuka, wanda ya wasu ƙazafe-ƙazafe, mun kunna muryarsa a farko, yan uwa sun ji. To takarda abubuwan da ta kunsa yana da yawa. Kamar yadda na faɗa, shafi ne guda huɗu wanda shi ya sa shi a fejinsa, wanda ni na ce inda din ra'ayina ne ma ya kamata a ce kawai takarda ce wadda kawai za a ƙara tuna masa cewa ya zo a yi muƙabala. Yawwa. To amma dai su malaman namu tunda sun bi ƙa'ida da tsari na wato masana shari'a, lauyoyi suka rubuta dan ya zama to ba so ake a tarzoma ko wani abu ba. Wannan kaga shi ma kansa wannan wani ilimi ne mai zaman kansa, ba kowa ne zai fahimta. Da haka da ya tsorata muka sa wancan bidiyon nasa na farko, Ya dinga cewa ga sharaɗinsa, ana ɗaukar 'yan ɗariƙa, ana kaza. Sai muka sa masa, muka sa 'yan uwa suka ji maganganun da ya akan 'yan ɗariƙu, ya faɗa kala kala, ya soke su, ya zage su, ba abin da bai faɗa akan su ba. Wanda yake abu na gaba shine abubuwan da ya rage kusan su ne wato ɗan kaɗan daga ciki wanda lauyoyin suka rubuto. Daga cikin abubuwan da suka rubuta, a farko dai, a bayan date ɗin takardar 15 ga watan Yuni 2026, bayan chamber ce ta lauyoyi a wanda suke na ƙasa, sai suka ce zuwa ga Malam Yahaya Masussuka, Bani Adam Academy, ƙaramar hukumar Dutsen Ma, assalamu alaikum. Takardar bayyana damuwa ko gargaɗi da kuma wato nuna buƙata. Suka ce mu ne lauyoyin da ke wakiltar wato ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma bisa umarninsu ne muka rubuto maka wannan wasiƙa ta bayyana damuwa ko gargaɗi da kuma wato buƙatu. Abinda waɗanda muke wakilta suka bayyana mana ta bakin shugaban reshen su na jihar Katsina shine cewa kai Yahaya Masussuka kana gudanar da wa'azi da koyarwar addini a Dutsen Ma a jihar Katsina ta hanyar da suke ganin bata saba da ko ta saba wa addinin koyarwar addinin Musulunci, kuma tana jawo cece kuce. Sun kawo waɗannan zarge-zarge, za mu karanto su. Na ɗaya, kana amfani da wa'azozinka na yanar gizo wajen cin mutuncin wato musulmi, wato cin mutuncin wato musulmi ko kuma cin mutuncin manyan littattafan hadisi. Yawa, kana amfani da wa'azozinka na yanar gizo, an fahimta ko, wajen cin mutuncin manyan littattafan hadisi. Yawa, kaga duk bai faɗi wannan ba, da wato musulmi suke girmamawa kamar Sahihul Bukhari, kamar Sahihu Muslim da wato Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, inda kake kiransu da sunaye irin su littattafan 'yan ta'adda. Yawwa, da cewa da kuma ƙazaman hadisai, a hadisan ƙarya, wanda dama hadisan ƙarya ba a aiki da su, tuni ma dama an yi silsilatul da hadisi da ifa da akwai su wannan da makamantansu, duk ka faɗi wannan. To kaɗan daga cikin wannan akwai bidikan da ya faɗi wannan cewa a littafin 'yan ta'adda ne, shi ma muna da bidiyon da ya faɗi wannan. Kaga ba ƙarya aka yi ba, yana musguna masa, yana faɗa cewa hadisai ne na 'yan ta'adda. Alhamdulillah, kuma yanzu za mu ɗan kunna murya a ji.
Ga Sahihu Muslim, littafin 'yan ta'adda.
To kaga yanzu wannan, kaga tarzoma zai kawo. Kaga su wanda suke aiki da Sahihu Muslim, yadda ka faɗa a baya kace 'yan ɗariƙa da 'yan ahli sunna suna amfani da Bukhari da Muslim, kaga inda mu ba mu da linzami, ba a control da mu, to kaga matsala za ta barkewa wanda kuma kai ka jawo ta. Kaga aƙida ku ta tatsi ne ta dawo. Kun ji dai abin da ya faɗa.
Ga Sahihu Muslim, littafin 'yan ta'adda.
To wannan kaga shine aƙidarsa, wanda a wancan karan ma akwai inda yake cewa tsinanne Muslim, ya faɗi wannan. Eh, akwai gurin da yake cewa ga tsinanne na Muslim, saboda ya ƙosar da ya tado da asalin aƙidar kakansu Muhammadu Marwa, wanda ya ce ya yi karatu wajen wanda ya karatu wajensa. Eh, ya faɗi wannan ƙwarai da gaske. Ban sani ba ko bidiyon ina da shi a kusa in sa a duniya, ina jin gashi nan. Yawwa.
Ga tsinanne Muslim da ya rawaito hadisi.
To kun ji, ga tsinanne ne Muslim wanda ya rawaito hadisi, shi saboda ya rawaito hadisi tsinanne ne a wajen 'yan Kala Kato. Ka ji ko?
Ga tsinanne Muslim da ya rawaito.
To kun ji shi. So don haka wannan ita ce aƙidarsa. Wannan takarda da aka faɗa kuma ba ƙarya aka masa ba, a ko shakka babu, wanda suka ce ja bakinsa saboda tarzoma da zai iya kawowa, wanda duk wani abu da ya faru shine kan uwar gami. To don haka wannan daga cikin abubuwan da aka faɗa aka ce ja kunnuwansa, suka kawo su ga su nan. Abu na biyu shine akwai kai malam, yanzu sun kama malam, ina jin ƙishirwa, bismillah. Ina kuma abu na biyu, sun kuma zarge ka da cewa kana yawan cin mutuncin manyan malaman musulunci, irin magana ba da na yanzu, ta hanyar kiransu da munanan Sunaye domin rage darajar su a idon jama'a. Sun ambaci wasu daga cikinsu kamar, wato suke cewa kamar Imamu Bukhari, Imamu Muslim da Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad da sauransu, wanda duk wannan titibiri jakin rana duk bai faɗe su ba. Suka ce suna ƙara cewa kana cewa irin waɗannan wato suna cewa irin wannan kalamai na cin mutunci ga manyan malamai na iya haifar da fushin jama'a, wato ƙara rura rikicin addini da zamantakewa. Kuma in aka kula za a ga duk shi yanzu shi ya ruɗa a ƙasar ma wajen ta yadda kowa yana cin mutuncinsa, hatta sunaye da yake cewa an shi an ce mai ɗan kaza ɗan kaza. Wallahi in ka kalla ta ba ma tsarkake malaman mu, za su iya daidai, za su iya kuskure, amma ko shakka babu mu da muke bibiyar sa a kullum in yi magana, ni ɗin nan sama da shekara 10 ina bibiyar sa, ya sani. A ko shakka babu wallahi azim za ga hatta su kansu wanda yake zagi ya sa masa suna, su wallahi ba wani suna suka taɓa masa, ba su taɓa kama sunansa ko su ce maka kaza ba. In ban da bana ɗin nan ma da ya matsayi musu magana cewa kaza kaza, da ya tashi dama su yake ya taɓa manyan malaman musulunci, ya taɓa hadisan manzon Allah sallama, da shi yake samun kuɗi, da su yake samun followers, sai kawai ya harba duniya ya samu kuɗi. Yawa, kallo karatunsa na farko da na biyu, kallo shi gani, kallo a gani. In aka kallo a gani za a ga ba haka yake ba. Kuma aka kallo yanda yake yanzu ba shine yake a lokacin da ya fara karatu ba ma. An fahimta ko? So don haka shine yake ce masu tulun Gombe, uban daba da sauransu. Shi yake faɗa wannan, wallahi ba su taɓa yi musu magana in banda ma wannan shekarar. Shi kuma jin shekarun nan da ya fara studio ɗin kullum ne, wallahi ba wani bidiyo ɗaya na ɗan ƙala katon nan za ka ɗauko ka kunna shi daga alifin ɗinsa zuwa ya'un ɗinsa wanda bai ci cikin hadisi ba, wallahi babu shi kaf karatunsa. Kuma a baya ɗin can daɗin ma haka yake. Ita ce aƙidarsa. Ɗan Kala Kato ba zai taɓa yin karatu bai soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu karatun. Saboda karatun shi kansa ba zai ma ji daɗinsa ba, shi saboda ya saba da la'ance-la'ance, ya saba da kushe-kushe. A ɗauko magana annabi a birkita ta a ce ai nan kaza ake nufi, ai sun ce kaza, sun ce kaza, ga abin da ake nufi. Haka kawai a ta gun fasar yan kala. Allah ya sauke. To wannan su ne kaɗan daga cikin malamai ko abin da malamai suka faɗa. An matsalaka a takarda ta biyu ma akwai ɗan abubuwa da su ma ya ƙi faɗa su. Bayan sun yi wannan magana, bari mu gani. Shi yasa daga cikin takardar kuma suka ce wa'azozinsa, suka ce kamar yadda masu masana tarihi suka sani, Mai Tatsine ba shi da wata manufa face suka da kuma yin Allah wadai da manyan malaman musulunci da ake girmamawa, tare da ƙin koyarwarsu da ta samo asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci, wato tun daga zamanin annabin musulunci sallallahu alaihi wasallama. Sun ƙara da cewa ɓarnar da Mai Tatsine ya haddasa ba abu ba ne da za a manta da shi cikin sauƙi. Lallai haka ne, kaga duk bai faɗi wannan ba. Haka kuma sun ce sun faɗi wasu ƙungiyoyi wanda suka ce su ma ga abin da suka haddasa a baya, wanda a ƙasar nan kowa ya sani, sun kawo misali da su. Suka ƙara cewa wa'azinka ba wai kawai yana iya tayar da hankalin jama'a da kawo cikas ga zaman lafiya ba, har ma yana iya kawo ruɗani game da fahimtar addinin musulunci. Sun ce jama'a da dama suna jin rashin daɗi da irin wannan wa'azi, kuma a wasu lokutan wasu suna yin barazanar ɗaukar mataki idan ba don gargaɗin malamai ba. Kuma haka ne, ka gani? Haka ne, ka shiga ɗariƙa ka haɗa mutane rikici, ka shiga ɗariƙa Ƙadiriya ka haɗa mutane rikici, Tijjaniya ka haɗa mutane rikici, ka shiga yanzu cikin Kiristoci ma yanzu kana son ta dalilin wannan abin ka zo kana cewa waɗanda suke yin wa'azin maguzawa da Kiristoci su dawo addinin musulunci. Duk kiristan da aka janyo shi musulunci ƙaunarsa ake yi. Su Malam Adam Ashaka, Allah saka masa alkhairi, su Baban Chinedu, Allah saka masa alkhairi, suna yin wannan wa'azi ne dan tausaya a Kiristoci ma ba sa son su mutu da aƙidar Trinity, tunda sun ce a cikin Bible din sun kawo lambobi da Turanci, suka ce babu inda a cikin Bible ma aka faɗi wannan kalma in ban manta ba, sannan babu inda aka ce a je coci da sauransu. Kenan kaga Kirista ma da ake janyowa ya shigo musulunci, mu musulmi ƙaunarsa ba muke yi.
Aikin da su Malam Adam Ashaka suke kamata a ƙarfafa musu gwiwa. In ko ba za a ƙarfafa musu gwiwa bai kamata ka soke su ba. Wanda ka ce in dai mutum yana aiki da Qur'ani da hadisi ya zo ya musuluntar da wanda yake kirista ne, ka ce kamar canjin sit ne, kamar mutum ne ka bashi 1,000 guda ɗaya ya baka yan 500 biyar, ko kai ka bashi 1,000 guda ya baka 1,000 guda ɗaya ka bashi yan 500 biyar, duk abu ɗaya ne. Wanda ka ji Malam Adam Ashaka wani adalci da ya faɗa, ya ce wani ma ya taɓa musulunta, ya ce shi zai bi tsari na aƙidar masu suka ce musuluncin haka, wanda shi kuma ga abin da ya faɗa. Wanda kun ja kalmar shahada ma, dan dai lokaci ya taho muna son mu dakata haka. Wato za ku ji abin da ya faɗa akan cewa a kalmar shahada ma shiri ce. Wanda wannan kalmar shahada yan uwanmu na ɗariƙu suna amfani da ita a matsayin cewa suna wannan me yake da suna, suna me yake da suna, sorry, suna la ilaha illallah, la ilaha illallah ranar juma'a. Yanzu ka zo ka ce shiri ce a daina yi ma in mutum zai shiga musulunci, to wata kalma za a ambata musu ko kawai shikenan ba ya ambata musu kalma ba a Qur'ani sallallahu alaihi duk mu maka wannan tahaddi. So abubuwan suna da yawa wanda duk bai ambace su ba. To waɗannan abubuwan ne aka yi maka nasiha a kansa, amma ka hau shela, ka hau inviting ɗin abubuwa, ka dinga faɗa abin da ba haka yake ba dan kai trending. Allah shirye ka, ya shirye mu gaba ɗaya. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici.